Nabil Moyi Shinkafi fitaccen matashi ne wanda ya yi shura wajen tallafawa matasa, marayu da ma masu buƙata ta musamman. Dalilin hakan ne ya sa ƙungiyar Northern Nigerian Leadership suka karrama shi da kyautar ban girma.
Kai dariya.
Kammala taron karrama shin, ya bayyana farin cikinsa da ma kuma irin yadda yake gudanar da ayyukansa.
Nabil Moyi Shinkafi, ɗan asalin jihar Zamfara a Shinkafi Local Government, kuma ni ma'abucin shige da fice ne na ƙasashen waje, kuma ni ɗan kasuwa ne mai harkan kasuwanci na import and export. Alhamdulillahi, wannan abu ne mai girma a ce irin rana kamar ta yau, ko kuma a ce a cikin al'umma a karrama ka da akan wani tsari na wata manufa da zai kasance ci gaba ga al'umma, kuma a dubi cancanta cewa ya dace ka bi wannan tsarin. Wasu sun sani daga ayyukan da muke na ɓangaren harkan taimako na education na yara, 'ya'yan marasa ƙarfi da kuma ire-iren 'ya'yan 'yan gudun hijira da kuma gajiyayyun mutane, tallafi ga jarin sana'o'i da kuma taimakekeniya na yau da gobe na al'umma. Ni ne da ni iya ni kaɗai kaina. So yanzu alhamdulillah muna tunanin za mu faɗa al'amarin fiye da yadda nake yi, mu fitar da shi a ƙungiyance domin faɗaɗa wannan al'amari wanda al'umma da yawa za su amfana fiye da abin da nake yi. Lahi da farko dai shine muna roƙon Allahu Allah ya tabbatar mana da lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya, kuma insha Allahu muna godiya ga al'umma da suka duba cancanta kuma suka ga cewa za mu iya, kuma bi izinin rabbil alami za mu yi aiki tuƙuru a ƙungiyance domin tabbatar da manufar da al'umma suke nufi a kanmu.
Su ma waɗanda suka karrama shin sun bayyana dalilin da ya ja hankalinsu har suka bashi wannan kyauta ta girmamawa.
Dai Baffa Sani Zimba, abin da ya sa muka ba babban baƙonmu award, irin jajircewa da ya zage damtse cikin aljihunsa, ba cikin aljihun gwamnati ba ko tare da tallafin wani, shine muka ga ya kamata mu zo mu karrama shi da waɗannan award. Muna kira ga sauran matasa su ma su zo su ba da tasu gudunmawa ta yadda za mu sake dawowa a sake ba su ma. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah shi biya shi da gidan aljanna.
Haka zalika, a ɓangaren waɗanda suka halarci taron karramawar, sun yi kira da hukumomi da su rinƙa tallafawa irin waɗannan jajirtattun matasa.
Hafsat Lawan. Wannan bawan Allah da aka ba wannan award, muna taya shi farin ciki, muna kuma roƙon shugabanninmu su taimaka mai yadda Allah ya bashi iko shi ma yake a cikin ajihun shi. Muna fata su ma su bashi ƙwarin gwiwa yadda iri irin su matasa suna nan da yawa suna so su yi, amma saboda ba su da support da za su iya wannan abubuwan. To muna taya shi farin ciki, Allah ya sa ya fi haka, Allah ya ba kowa ikon ya dinga taimakawa na ƙasa da shi. Muna
Ya Balaraba M Goga, wanda aka fi sani da Garkuwar Marayu. Shi wannan matashi ya cancanci a bashi award wanda ma yafi wannan, domin irin gudunmuwa da yake bawa al'umma, maza da mata masu buƙata ta musamman, Najeriya ma gabaki ɗaya. Ba da jari, to shi yasa muka ga ya kamata a karrama shi da wannan award da aka bashi a nan jihar Kano, domin ya cancanci a bashi wannan kyauta na girmamawa. Muna roƙon al'umman Najeriya gabaki ɗaya akan su dinga duba irin waɗannan ƙungiyoyi na matasa, domin matasa su ne ginshiƙin al'umma gabaki ɗaya. To gaskiya muna kira ga gwamnatin jiha da na tarayya da iyayen mu sarakuna da manyan 'yan kasuwanni akan su dinga duba irin waɗannan ƙungiyoyi, su dinga ba su gudunmuwa, domin shi wannan bawan Allah duk abin da yake da ƙarfinsa yake yi, baya neman tallafi wurin kowa. To ya kamata a ce 'yan siyasan mu na Najeriya gabaki da iyayen mu sarakuna, shugabannin mu na ƙasa, attajiran mu su dinga ba wa irin wannan ƙungiyoyi na matasa gudunmuwa da tallafi da jajircewa.
Kuma kai dariya. Zo.